Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Rusau dubu ta cika, 'yan sanda sun sake kwamishe mutum 57 bisa zargin ɗibar ganima. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sake kama wasu mutane da ake zargin suna ɗibar kayan mutane yayin da ake rushe shaguna a Kano. Rundunar ta sake kama mutane 57 da ake zargin suna da alaƙa da ɗiban kayan mutane a lokacin da ake rusa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel ya buƙaci haɗin kan al'umma don kawo ƙarshen sace-sace. Rundunar 'yan sandan jihar Kano, a ƙoƙarinta na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ta sake kama wasu matasa da ake zargi da satar kayan al'umma a lokacin da ake rushe-rushen wanda gwamnatin jihar take yi. Rundunar ta tabbatar da cewa ta sake kama mutane 57 da ake zargi da wuce gona da iri da kuma satar dukiyar al'umma. Wannan samame na zuwa ne bayan samun bayanan cewa matasan na amfani da damar rusa gine-ginen da gwamnati take yi suna satar kayan al'umma. Kaman da aka yi ya tabbatar da yawan mutanen da aka kama sun kai 106, waɗanda dukkansu an gurfanar da su a kotun majistare da ke Kano, a cewar gidan talabijin na Channels. An samu muggan makamai da waɗanda suke satar suka yi amfani da su yayin aiwatar da ayyukan nasu. Rundunar ta shawarci waɗanda abin ya shafa da su garzaya ofishin bincike na CID da ke Bompai a Kano don yin bayani da kuma nuna kayansu. Rundunar ta ce hakan zai taimaka wurin yin bincike da kuma samun kayan da aka